TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
Salamu alaikum jama'a. A yau dai, ko kuma in ce a yanzu, ko kuma in ce a lokacin nan na ƙarfe 8 na daren yau, muna nan muna shirya muku wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciyar Masoya, wanda na san cewa maza da mata har da a yanzu kuna nan kun ƙagu ku ga cewa an dawo wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya. Ina masoyanmu na wannan tasha tamu ta A9, ina kuma masoya na tasha Arrawus, wanda Nura Waye yake iya sakan muku wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya. To, Bugun Zuciya ya canja salo kuma ya canja abubuwa iri-iri. Kuma na san cewa ku kanku za ku yi muradin ku ga an ce wai wannan bugun zuciyar wane salo ya kuma ko kuma wane salo ya juya. In masoya ba za su damu ba, su inda bibiyan mu a kowane lokaci, za mu inda kawo muku duk abin da yake faruwa a wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya. Bugun Zuciyar Masoya wani fim ne wanda ya danganci abubuwa.
A Top 9 TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
Kamar yadda muke kawo muku su, kamar yadda Minal take taka rawarta, kuma Sadiq yake taka rawarsa, kuma Nasir yake taka rawarsa, kuma Sakina ita ma take taka rawarta. To, waƴannan kusan su ne fitattu kuma jajirtattu wanda suke taka rawarsu ake ta gwagwarmaya da su a wannan fim ɗin. To, yanzu an yanka ta tashi, labari ya canja ba kamar yadda kuke tunani ba. Bugun zuciya ba a dole a mutum ɗaya yake iya tashi ba. Shi bugun zuciya yana iya wullawa duk wani ɗan adam wanda yake jin cewa ya yi soyayya. To, ko da ba ka yi soyayya ba, wannan bugun zuciyar zai iya kama ka akan wata ƴa. Wannan abun yana iya faruwa ne da gaske, ba wai shiri na fim ba. Duk abin da ƙwaƙwalwa za ta iya harsashensa, kun san an ce hankalin mutum ko kuma zahiri zai iya tabbata. To, wannan labarin na kawo muku shi ne, ingantacce ne kuma intact ne. Wanda na wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciyar Masoya. Fim ne mai matuƙar burge jama'a wanda masoya maza da mata suna wannan muradin wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya su ga cewa hakan ya faru. To, a yanzu dai mun samo muku wani ɗan taƙaitaccen labari. Wannan labarin da zai burge ku, ya nishaɗantar da ku, ku ji daɗi a ranku. Na san a yanzu za ku so cewa ku ga wannan wane irin labari ne, ko kuma wane irin bayani ne muke so mu gaya muku wanda ake ta cewa an kawo muku shi a wannan fim ɗin. Na san kuma za ku yi marmarin cewa ku ga an dawo wannan fim ɗin wanda za ku ji farin ciki a ranku, wanda za ku inda jin daɗi yau ga wata rana ta zo wanda fim ɗin nan. Kun san a kowane lokaci labarin da nake kawo muku, ina kawo muku labarin da zai faranta wa masoya rai kuma wanda za su ji cewa har yanzu wannan fim ɗin ba a gama shi ba ko kuma ba a daina yin sa ba. Wanda za su yi marmarin cewa su ga cewa ya aka yi ko kuma me ake yi ko kuma me ake so a fahimtar da su. To, wannan fim ɗin ya zo da jarumai wanda za ku yi mamaki sosai wanda aka sako muku su a ciki. Za ku yi mamaki wa'inda in kuka gansu a cikin wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya. Saboda su kansu iya su kaɗai ku kanku kun san cewa fitattu ne wanda an san su kuma ana faɗar su kuma ana marmarin cewa a ga an gan su a irin wannan fina-finai.
Kuma acting ɗinsu yana burge su. To har labarai mun zo muku da shi, labaran da zai burge ku kuma za ku ji daɗi a ranku wanda ya danganci wannan fim ɗin. Na san in ba za ku damu ba, za ku so masoya ku ga cewa ko kuma ku ji wannan abin da yake so ya faru. Ba tare da ɓata lokaci ba, har yanzu muna ƙara bibiyar ku na cewa kuma na san idan dai za ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu, za mu nuna muku wa'innan mutanen da muka ce muku mun zo muku da labarinsu, kuma za ku gan su kuma za ku ji zahirinsu, ko da ba ku gan su ba na san za ku so hotonsu. Allah masoya, kuma ku inda bibiyan mu a kowane lokaci a wannan tasha ta 859 TV. In Allah ya yarda a kowane lokaci idan dai mun saki labarai za mu inda bibiyar ku muna kawo muku shi kuma kuna gani da zahiri, wanda matuƙar abin na san zai matuƙar burge ku kuma zai matuƙar ba ku nishaɗi. Ku masoya ne kuma mu kuma masoyan ku ne. Muna nan muna supportan masoyanmu wanda suke ba mu haɗin kai a wannan tasha tamu. Kamar yadda muka gaya muku, to labarin namu ya zo da abubuwa iri-iri kuma wanda daban-daban ne labarin, kuma labarin za ku yi matuƙar ya burge ku, za ku ji daɗi a ranku. Shi wannan labarin na zo muku shi cikakke ne wanda ni na je na ɗauko labarin a inda aka samo shi na wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciyar Masoya. To ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu dai bara in so ko kuma shi ya so a yanzu in sa muku ko da muryar mutum ɗaya ce wanda muka zo za mu zanta da shi, kuma in ce za mu tattauna da shi na wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciyar Masoya. Na san za ku so ku ji muryarsa, ko kuma in ce na san za ku so ku gan shi ku su waye, to amma dai bara ku ji daga bakinsa.
M Sharif shi ma ta iya yana burge shi, amma ni dai ban san waye yake burge shi ba a cikin wannan abin, ko kuma sanata ne yake burge shi wanda aka nuno shi a wancan shiri can na baya wajen shine na wajen 30 da wani abin, za ta iya shi ne yake burge shi, shi ma dai ban sani ba. Amma dai bara mu ji ɗan Basi yana burge shi, ko kuma ɗan Malam ne yake burge shi, ko kuma Sisko ne yake burge shi, ko kuma Abba ne yake burge shi, ko kuma mai gida Kanabara ne yake burge shi. Amma dai yanzu bara ku ji daga bakinsa abin da zai gaya muku, ni ba daga bakina za ku ji ba. Masoya, ku biyo mu a hankali za ku ji me zai ce.
Gaskiya ni wanda yake burge ni ba su kaɗai ne suke burge ni ba. Ka ɗan mama ma yana burge ni da shi da ɗan Basi.
To ya ce ɗan mama yana burge shi, amma ɗan mama idan dai kun manta ko kuma in ba ku manta ba, in kun tuna, ɗan mama ya kwana biyu bai dawo ba. Ɗan mama tun da ya tafi Legas, to kun ga yana tuna muku da abin da ya faru gaba. Wanda bai gani ba ya kamata ya koma baya na wannan fim ɗin na A Duniya ya je ya gani. To bismillah.
A ɗan mama da a baya a acting ɗinsa ba ƙaramin burge ne yake ba ɗan mama a baya. Saboda ƙwarantarsa shi ma da ya ɗauko ba ƙaramin burge ne yake yi ba.
To a acting ɗin ɗan mama menene yake burge ka wanda za ka gaya wa masoya ko su ma sun ji daɗin wannan abin?
Kamar yadda kake tambaye na acting ɗinsa me yake burge ni. Saboda ko ya aka samu matsala aka ɗan taɓa wani nasa ko ƙanwarsa ko wani, ƙarya ne a zauna lafiya, shi ma sai ya je ya taɓa. Abin da yake burge ni da zarar tasa, shi ma ba shi da tsoron, ba ruwan tsoron wani ma'aikaci ko wani abu, sai ya je ya aikata.
To amma in ka ce baya jin tsoron ma'aikaci, me yasa yanzu ya bar garin? Ma'aikata ne suke neman sa ko kuma ƴan uwansa masu dawa ne suke neman sa? Me za ka ce game da wannan tambayar da nake ma?
To ai kai ma kanka ka sani ba wanda baya jin tsoron hukuma. Amma inda ma ɗan uwansa ne ƴan daba suke bin sa, ƙarya ne ya gudan musu, kai ka sani.
To shikenan, kun ji dai abin da ya ce. Ya ce muku shi dai wannan bawan Allah, ko kuma in ce ɗan mama, baya jin tsoron ƴan uwansa, sai dai ma'aikaci yake jin tsoro. Kun san ko a ina ne ana jin tsoron ma'aikata, ko ba haka ba? 'Yan sanda abokin kowa, kuma kowa ya sani. To ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu dai a hankali za mu inda kawo muku abubuwan da wannan bawan Allah muka zo za mu tattauna a kan wannan fim ɗin mai suna A Duniya.
Idan dai kun biyo mu a hankali, za ku ƙara jin wani wanda ko kuma baya so ko kuma yake son sa. Ina so in mai tambaya akan Ɗan Basi. Wai me yasa Ɗan Basi duk wata amsa ya sani, ko kuma duk wata tambaya ya riga ya sani, ko kuma a'a, menene yake faruwa da shi kuma duk wata gwarama shi ake kira ya warware ta? Za mu ji daga bakinsa me zai ce.
To ai shi Ɗan Basi dole ne ya san kowane yare, saboda ka san yaron Kanabara ne shi. Duk wata harkar yaren ta kaka ko kuma harkar yaren tafiya, harkar da kayan cin mushi, duk irin yarurrukan nan ya sani, ba yaren da bai sani ba a cikin.
To kun ji ya faɗa, amma cewa ni dai na san cewa shi kuma baya cin mushe, amma kuma me yasa duk rigimarsa, duk wani tashin hankali har da shi ake cin warware wannan mushen da aka ci? To amma ban san me yasa ba baya ci, ko kuma ana ba shi salalarsa ne daga baya, ba mu sani ba. Amma kun ga cewa Ɗan Malam shi dai ya taɓa cin mushe a baya. To me za ka ce akan Ɗan Malam, akan abin da ya faru a baya da shi da Kanabaro? Ko kuma sun shirya ne ko ba su shirya ba? Wannan ne dai masoya ban sani ba. Amma kai tunda kana sauraron wannan fim ɗin kuma kai ma kana jin wannan shirin, me za ka ce a tsakanin abin da ka fahimta na cewa sun shirya ko ba su shirya ba? Dan Allah ɗan gaya wa masoya, saboda ba mu da lokaci, muna ɗan sauri.
Kai ma ka san kan cewa an dai tafiya ta kai tafiya, dole ne a shirya. In an ɓata da mai gida, ka san dole ne a shirya. Ba shi da ubangidan da ya fi wannan, ko ya tafi ma dole ne ta dawo. Kai ka sani.
To kun ji dai abin da ya ce, wai ko wane ne ya gudawa mai gida sai ya dawo, amma fa an ce duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi. Abin da yake so ya gaya muku kenan. To mun yadda da hakan cewa tunda ma gashi manuniya tana nuna mana cewa Abala ya dawo, ko ba haka ba? Mun gani da idonmu ga zahiri nan. To amma ba a nan gizo yake saƙar ba. Abala fa ba dawowa yayi ba. Ku bar ganin cewa Abala ya zo ya nemi wannan tabarrakin a wajen mai gida. To ya zo ne, mai gida ne ya jawo shi domin ya gaya mai wane ne, domin ya gaya mai wane ne mayaƙi. To kuma kun ga cewa ya gaya mai kuma wane ne mayaƙin nan. To yanzu dai a hankali za mu inda ɗauko muku mutanen da wannan fim ɗin mai suna A Duniya yake burge su, suke kuma jin daɗinsa, kuma suna fahimtar acting iri-iri, kuma abubuwan yana burge su. Kuma fim ɗin in kun duba kun gani yana faɗakarwa, kuma yana sa mutane su san cewa wane ga halayyar da yake yi, ko kuma wane ga halin da yake yi, ko kuma yaya aka yi ɓarayi suke sata, ko kuma yaya ake fizge, ko kuma yaya ake ƙwacen waya. To kun gani dai wannan fim ɗin na A Duniya yana nuna wa mutane. To kun gani, ku kuma me mutane ya kamata ku yi? Sai ku kiyaye, sai ku ɗau haske, ku gani cewa ya abin yake, ko kuma mutanenmu za su gyara halayensu ko ba za su gyara ba. Tunda cewa Kanabaro ya fito mana da hanya mafi sauƙi wanda ya kamata mu inda gane cewa wane mushi yake ci. A Hausar Kanabaro fa kenan. Kusan Kanabaro ba Hausar da bai zo da ita ba. Kala-kalan maganganu ya zo da ita na karin magana, wanda cewa idan dai ba tambayar ka aka yi ba, ba za ka taɓa gane cewa me yake nufi ba. In kuma ba nuna ma yaren ne ba, ba za ka taɓa gane cewa me yake nufi ba. Akwai wasu tambayoyi ma da muke so mu yi mai, wanda muke tattaunawa da shi sama da ƙwaya biyar. Wasu tambayoyi ne guda biyar. To tambayoyin ku biyo mu a hankali, za ku ji su a hankali, za mu mai wannan tambayoyin. Idan dai mun mai, akwai fassarar da zai mana. Tun a can baya, Kanabara ya faɗi wasu kalamai wanda shi kansa Kanabaran da kansa, wanda shi kansa Kanabaran da kansa ya sa gasa a kan wannan tambayoyin da ya yi. To a hankali in kun biyo mu za ku ji za mu yi wa masu sauraro wannan tambayar, ko kuma za mu yi wa wanda muke hira da shi ne wannan tambayar.
To ku dai ku biyo mu a hankali, za ku ji wa za mu yi wannan tambayar. Ba tare da ɓata lokaci ba, kun san ba mu da lokaci, na san waɗansu ƙiris suke jira a sako musu wannan fim ɗin na A Duniya. To ni zan iya gaya muku ma ɗan short ɗin abin da zai faru game da wannan fim ɗin, amma fa idan dai kun biyo ni a hankali, in kuna jin labarurrukan mu, kuna danna mana subscribe, sannan kuna danna mana alamar ƙararrawa, 859 TV mai nasara insha Allahu. Wanda ba tare da ɓata lokaci ba, duk za mu inda nuna muku irin abubuwan da yake faruwa a bisa Kannywood. In kun duba kun gani, muna kawo muku takaitaccen labarurruka ne wanda muka samo su daga majiya mai ƙarfi. Ko da za ka yi tambaya akan a ina aka ɗebo labarin, duk za mu iya baka amsar tambayar taka. Sabida mu inda muke ɗauko labarin mu, majiya ce mai ƙarfi muke zuwa mu ɗauko ta. Insha Allahu yanzu dai za mu mai wannan tambayoyin, sai ku ji daga bakinsa, ku ji me zai ce muku. Zai amsa muku ko kuma ba zai amsa muku ba. Kun san cewa suna ɓoye irin yarurrukan nan ne domin cewa ba sa so duniya ta san cewa ga yaren da suke yi. Ka san haka ce dokarsu. To ku biyo mu a hankali, za ku ji wannan tattaunawa da za mu yi da shi. To kun ji ya ce ba sai an mai wannan tambayoyin ba, amma ku biyo mu a shiri na gaba, za ku ji wannan tambayoyin daga bakinsa. Mun gode masoyan 859 TV.